Kuma Atiku Bagudu na faɗa mishi abubuwan da suka gudana tsakaninmu, ya yahe mini, ya yahe mini. Shi ma ya nemi abin da ya shiga tsakaninmu in yahe mishi, kuma na yahe mishi.
Honorable, a daidai wannan gabar wasu za su yi hasashen cewa a ina siyasar alƙiblar ka ta duba?
Alhamdulillah, siyasa ta Kauran Gwandu ta duba.
Ya kake ji game da 'yan adawa da ke korafi cewa ya kamata ka samu alaramma don an ji kana yawan jawo ayoyi da hadisai, wai kai ta gehen siyasa ka dawo gehen malanta?
A ni ba malami nake ba, almajiri ne.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin
Billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina isar da godiyata ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Yau 22 ga watan 9, ranar Litinin, na kira ku 'yan jarida domin mu tattauna abin da shahi jihar mu ta Kebbi da Najeriya da kuma wasu sauran abubuwan da za su biyo baya da taimakon Allah. Wannan shine dalilin kiran ku, kuma alhamdulillah ne muku barka da zuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ka ɗauke su lafiya.
To, kamar da mai sauraro ya ji, muna tare ne da PRO, wato mai magana da yawun ƙungiyar TKT a jihar Kebbi, Alhaji Umar na Mashadi. Da farko, ana samun ƙalubale na matsalolin tsaro, kuma wannan ta ba da dama ga 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba masu tofa albarkacin bakinsu, masu du'a'i da masu korafi ko sukar gwamnati. A daidai wannan gaba, mene ne ƙarin haskenka?
So alhamdulillah, lallai Allah ya jarabci Najeriya da matsalar tsaro, kuma cikin wannan jarabawa har da Kebbi ciki. Sai dai abin tausayi da dariya da mamaki yadda wasu suka mai da harkar tsaro shine abin talla a wurinsu. Addinin da muka bi shine addinin Musulunci, kuma idan musulmi ya zama bai karɓar gaskiya sai ga wanda shi kaso, to ya zama fasiki. Ana karɓar gaskiya ga kowa, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskata maganar shaidan, kuma ya ce shaidan makaryaci ne. Saboda kaga in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na iya wa shaidan adalci, to kaiwa kaka cewa sai kai wa da kaka buƙata. Tsaro, an samu matsalar tsaro a Najeriya har abubuwa sun shigo Kebbi. Kuma alhamdulillah, abin da ya kamata ɗan Kebbi ko ɗan Najeriya ko ɗan wajen Najeriya musulmi ya yi, ya tausayan ma waɗanda abin ka faruwa wurinsu, kuma ya biya da addu'a. To amma wasu saboda bukatunsu na siyasa sun ɗauki da tsaron za su yi siyasa. To abin da yake da ban tausayi, kamin kai posting ka yaba mai gidanka cewa tsaro, mai gidanka lokacin da yana kan mulki, shin akwai tsaron ne ko ya biɗo tsaron ne ko ya kawo tsaron ne? To wannan matsala ta tsaro matsala ce wadda addinin Musulunci bai ɓoye ta ba, bai ce ba ta faruwa ba, kuma ya faɗi za ta faru. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat." Yace: "Wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Kaga tunda Allah subhanahu wa ta'ala ce maka ga ciwo ga magani, to abin da ya kamata ka yi unhwani da ciwon kuma ka yi unhwani da magani. Jarabawa ta shigo ƙasarku, ba murna za ka yi ba. Abin da an naka, ka yi addu'a ga waɗanda abin ya shafa, kuma ka yi addu'a ga waɗanda abin bai kai gare su ba. Alhamdulillahi, gwamnan jihar Kebbi yana iya ƙoƙari akan matsalar tsaro, amma bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da civil defense. Kowa ya san ba shi ka ikonsu ba. Amma na ƙalubalance ka, kai mai ganin gwamna ya kasa, ka rubuta takarda, doka bata hana ba, ka binciki sojojin Najeriya waɗanda ka hulɗa da jihar Kebbi, ka binciki 'yan sandan Najeriya waɗanda ka hulɗa da jihar Kebbi, Ka binciki civil defense da sauran jami'an tsaro, DSS da kowa, mi gwamnan Kebbi ya kasa musu wanda ya sa ake cikin matsala? Gwamna abin da an nashi, duk wata buƙata aka zo da ita ta harkar tsaro ya basuwa. Idan bai kasa wannan ba, ya jidda nauyin da a bisa kai ne. Shari'a bata azamai ya ɗau bindiga ya tunkari wasu ba, amma ta azamai ya yi iya ƙoƙari ne ya yi magana da waɗanda abin ya shafa, kuma na tabbatas an yi, an yi, an yi, kuma ana akan yi. So saboda kaga kai baka iya wannan, sai ka ce bari kana ka iya rubutu ka soki gwamna ko ka ɗauko maganar tsaro. Maganar tsaro ta shahe ka, ta shahe ni, ta shahe su, ta shahe ta. Saboda haka ni ina kira ga musulmai masu hankali su dawo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, su yi addu'o'i ga waɗanda matsaloli sun ka sama, kuma su yi addu'o'i ga waɗanda matsalar bata kai gare su ba. Kuma da taimakon Allah tsaro zai samu, kuma wannan abin da duk mutane ka gani zai zama tarihi. An yi gwagwarmaya cikin rayuwa, abubuwa sun samu da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu gaya ba. Bai bar mu gaya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi saye, ya yi saisuwa, ya yi yaƙi, an yaƙe shi. Kaga kenan an taɓa zama cikin halaye daban-daban. Sannan kuma kaga lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zuwa yaƙoƙa, ana nasara kuma ana iya rashin nasara, duka jarabawa ce ta Allah. To saboda ka idan jarabawa ta zo, to akwai abubuwan faɗi, akwai cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ayi addu'a. Akwai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga akwai la haula wala quwwata illa billah. Har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa duk wanda dan uwa ne ya ɓace, waɗannan zuri'a su ci gaba da faɗin la haula wala quwwata illa billah, insha Allah dan uwansu zai dawo cikin ƙoshin lafiya. Akwai abubuwa da yawa na askar waɗanda addinin Musulunci ya ba mu, idan matsaloli suka zo, to ga hanyoyin da aka bi a samu magani. Ba wanda ka iya magani wanda ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda ka idan jarabawa ta zo, hakkin muna mu tausaya ma 'yan uwanmu da abin ya shafa, kuma mu tausaya ma 'yan uwanmu da mu musu addu'a su ma kada abin ya zo. Saboda ka mai girma gwamna, muna jinjina da irin ƙoƙarin da kaka yi na harkar tsaro, da kai da kawo wanda haka yi na harkar tsaro. Kuma na roƙon Allah da kai da jami'an tsaronmu da mutanenmu na ƙwarai da ka addu'a duka, Allah ya saka muna da alheri. Kuma waɗanda ka ganin shi hanyar su ta talla, muna roƙon Allah su ma Allah shirye su, su gane wannan tallar da suka yi ba ta iya kawo ma kowa matsala. Allah ke maganin matsala, kuma da taimakon Allah za a samu nasara, matsaloli za su gushe insha Allah.
To amma wannan gabar ai akwai masu maganganu ne don a gyara, tunda gyara kayan ka ba zai zama sauke mu raba ba. Ɗauki misali, Abubakar Malami ya yi magana kan ƙalubalen nan da ba ku shawarwarin yadda za a ɗauki matakan kariya. Amma kun ɗauke shi ta wata fuska har jam'iyyar APC ta buƙaci a yi ƙararsa.
Eh, in ka duba wasiƙan Malami ba ta da alaƙa da matsalar tsaron jihar Kebbi. Ai shi ya soki jihar Kebbi ne, ya mance wannan jam'iyya mai albarka ta APC shekara 8 ya yi cikinta yana minista, kuma minista mai ƙarfi. Kuma an kakkashe mutane wuri daban-daban a jihar Kebbi, babu inda ya tai ya yi Allah ya sauwaƙa ko ta'aziyya. Ƙasar Zuru an kakkashe mutane, ban mu ji motsi ne ba, ban mu gane shi ba, kuma yana wannan minista. Nan ƙasar Augi an taɓa yi, nan Bunza Local Government an taɓa yi, Maiyama Local Government an taɓa yi, amma duka mu dai ban mu ji shi. Ƙasar Shanga ma an taɓa yi, amma ban mu ji inda Malami lokacin da yake minista ya yi ƙoƙarin zuwa ko da jajanta musu ba. To mutumin da yake da dama kuma ga hannu ne ya kasa tausayin mu al'umma ce, yanzu lokacin da mulki ya kucce mai ya ce ya yi ƙoƙarin roshe jiha, cewa har wai jihar Kebbi na ƙoƙarin biɗo makamai da 'yan ta'adda. Wannan ba aikin gwamnan jihar Kebbi ba ne. Duk mutumin da ya san gwamnan jihar Kebbi, ko da zai yi mai rashin adalci, zai tabbatar maka mutumin ƙwarai ne, yana da dattako, yana da mutunci, yana da son mutane, kuma yana tausayin mu al'umma. Duk mutumin da ya wannan. Kuma alhamdulillahi, shekara 8 da cika Malami yana minista a wurin 'yan Kebbi dai, na tabbata Wata 2 na wannan gwamnan sun yi shekara 8 na ministan Malami a 'yan jihar Kebbi.
To amma shi ma yi magana ne don a gyara, kuma ya magana ne don kishin ci gaban jihar Kebbi da samun tsaron.
Ai in ka duba shi, petition ya rubuta. Saboda ka in don a gyara ya kai, ya kamata ya zo ya sami gwamna. Har yau gwamna ƙofa ce buɗe take ga Cika Malami da wanda bai kai Malami ba da wanda ba irin Malami ba, kuma ƙofa buɗe take da duk wanda adda hilin ba da shawara ya zo ya yi. Mutumin da ya rubuta petition bai da alaƙa da mutumin da aka magana a ce wai ya yi abin da yana son a gyara Malami. Completely maganan Malami yana ƙoƙarin rosa jihar Kebbi ne tun da bai da mulki. Kuma da taimakon Allah, duk wanda ka ƙoƙarin kawo ma jihar mu ta Kebbi matsala, in Allah ya so, ba da daɗewa ba al'umma za su san shi, za su gane shi. Ai da irin ilimin Malami da aka ce mai san bai ko kamata irin wannan rubutun da ya yi ga jihar Kebbi, don mutanen da sun kasan jihar Kebbi sun san Malami albarkacin jihar Kebbi ya zama. Amma duk bai amfani da biyayyar da su Ƙauran Gwandu suka yi mai ba, su Atiku Bagudu da sanatoci da kowa, an ka bi shi an kai mai biyayya har ya shekara 8 lahiya. Yanzu yana ganin dai dole in buƙata ta ba ta biya, to jiha ba za ta zauna lahiya ba. In ka duba, a jayo wancan ya ɓaci wancan, a jayo wancan ya ɓaci wancan, an kasa. Yan Kebbi State sun gaza yi da mu waɗanda yan kwarorin da a tare da shi, sai an bi da sojojin haya ana sa su suna yin ɓaɓatu ga jiha. Saboda haka tir da irin waɗannan abubuwa, mun yi Allah wadde da irin waɗannan kalamai. Kuma duk wani mutumin da za a jayo da ko ina yake, in dai ba ɗan jihar Kebbi ba ne, to muna ƙara jaddadan mai Ƙaura ba shugaban shi ba ne. Ya gyara jihar su, in ta Sokoto ta, in ta Kano ce, in ta ina ne. Mu alhamdulillahi mun gamsu da shugabancin da Ƙauran Gwandu kai. Kuma mutum da taimakon Allah, kuri'a ka gwadan mai, in lokacin zagaye zai fara gane bai tare da mutane. Kuma abin da ka faruwa a jihar Kebbi ya amfani al'umma. Masu hankali za su gane cewa Ƙauran Gwandu ya aza 'yan siyasar jihar Kebbi bisa ga darasi, domin marowata irin su Cika Malami yau suna nan wahalce. Saboda ka wanda zai sake biɗan mukami dole ya zama mai alheri irin yadda Ƙauran Gwandu kai.
Saboda ana ganin alaƙa na ɗan ƙara kyau tsakaninka da Sanata Atiku Bagudu ministan kasafi da tsare-tsare, wanda a baya ba ku zama mai daɗi da shi ba. Kun fara gyaro ta ne ko kuwa?
Alhamdulillah, Atiku Bagudu dai gwamna ya yi a jihar Kebbi, kuma na yi siyasa tare da shi, kuma matsaloli sun shigo tsakanin mu, mun gwaba. Ya ji ciwo na, na ji ciwo ne. Amma musuluncin da muka bi, addinin nan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauka mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tabbatar muna musulmai suna iya samun saɓani da Allah, mutum biyu ko mutum huɗu ko mutum nawa. Amma sai Qur'ani ya ce fa aslihu bainahuma. To saboda haka sai Allah kaddari wani lokaci ana iya samun saɓani, wasu musulmai masu hankali su shigo su sasanta tsakanin wani da wani. Wani lokaci kuma ana samun saɓani, musulmai da wani da wani su haɗu, Allah ya shirya su. Saboda ka Atiku Bagudu muna da kyakkyawar hulɗa da shi a yanzu, lahiya lau muke. Wasu mutane masu ƙima, masu daraja, kuma masu muhimmanci a jihar Kebbi sun shiga tsakanina da Atiku Bagudu, kuma Atiku Bagudu na faɗa mishi abubuwan da suka gudana tsakaninmu, ya yahe mini, ya yahe mini. Shi ma ya nemi abin da ya shiga tsakaninmu in yahe mishi, kuma na yahe mishi. Saboda ka in yau Atiku Bagudu ya zo Kebbi, zan ziyarce shi har gidan shi insha Allah. Lahiya lau muke, muna tahiya alhamdulillah, kuma da yarda Allah za mu ci gaba da zama lahiya cikin mutunci in Allah ya so. Kuma musulunci ya da mu sulhu, mun yi sulhu.
To akwai masu ganin ka kuma da MD na nama, wasu na hasashen to ko can gidan kake ko kuwa ka raba kafa ne?
A MD Nama surukin Ƙauran Gwandu kuma surukina, ina da hulɗa mai kyau da shi. Amma ita siyasa ban raba kafa ba, gidan Ƙaura nake, ɗan siyasar Ƙauran Gwandu nake. Amma duk wani mutum wanda ka hulɗa a APC, gida guda ne abba wanda zai sani in bi. Amma duk ɗan APC nawa ne, muna hulɗa. Idan mun samu saɓani, wasu mutanen ƙwarai suka shiga, muna iya shiryawa. Amma dai Ɗan siyasan gida guda nake, ɗan siyasan Ƙauren Gwandu. Kowa ka hulɗa da ni, lokaci ya yi inda Ƙauren Gwandu ka so nan zan bi, ille gida guda.
Honorable, a daidai wannan gabar wasu za su yi hasashen cewa a ina siyasar alƙiblar ka ta duba?
Alhamdulillah, siyasa ta Ƙauren Gwandu ta duba. Kuma na faɗa muku Ƙauren Gwandu nake. Kuma mutane sun sani da takarar gwamna, da takarar sanata, da takarar ɗan majalisar tarayya, da takarar ɗan majalisar jiha, idan lokaci ya yi gwamna aka bi. Saboda ka ni yanzu na san adawar siyasa, na san sauƙin siyasa. Yau shekara ta 35 zuwa da shida ina siyasa. Saboda haka kaga a shekarun da ni ma siyasa da adawar da ni ta yi da ta banza da ta banza da ta banza, to yau bai kamata a ce irin gwamna Ƙauren Gwandu na gwamna in sake kaɗa kaina jidali ba. Inda Ƙauren Gwandu ka so ko ina ne, in dai ban da gida guda, inda Ƙauren Gwandu ka so Allah so.
To idan ya biɗi sulhu ya tattaro irin wannan dattawa da kake nauyi, za a iya gyaro ta?
Akwai wuya sulhu tsakaninmu, akwai tuma mai ƙarfi wadda nake da. To kaga wannan tuma mai ƙarfi da nake da, kuma har ga Allah ni ban zargin shi, amma ina da kyakkyawan zargin da na faɗa ma hukuma, amma kuma ina tabbata ma akan wannan tumat ita ta saba ni da buƙatar wurin insha Allah.
A ƙaramar hukumar mulki ta Bunza wani ya yi maganganu waɗanda ke da kama da na Gumi Rice, neman na Gumi Rice. Ya kake kallon wannan, kuma wata shawara za ka ba shi?
To gaskiya kwanan baya na ga Ruwa Sambo Bunza, tsohon ɗan majalisar jiha wanda muka yi SDP tare da shi, kuma a siyasa gaskiya mutum ne na san shi, mun yi kuma mun tattaka. Kuma a lokacin da muka yi SDP shi an minority leader a Kebbi. To ya yi kalamai kuma na ga ya yi yabon wasu 'yan siyasa. To abin da ya sa kawai ni so yi magana akan Ruwa, a Bunza Local Government ne. A Bunza Local Government ne. In dai mutum da gaske yana son ya yaba mutanen sun kai alheri, to ya kamata ya yaba mutanen local government ɗinsu da sun kai alheri. Akwai wani yaro matashi ana ce ma Injiniya Sahabi. Ka san kai magana mutum sai a ce wai ko kuɗi ya baka. Wallahi har da lambar Sahabi ban da. Kuma ban taɓa shiga ofishin Sahabi ba. Kuma ban taɓa biɗa alfarmar Sahabi ba. Amma shi ma ya taɓa biɗa alfarma ta ɗaurin aure ne na tahi, buɗe masallaci na tahi. To amma abin da ya bani tausayi, duk ɗan Bunza Local Government wanda ka jam'iyyar APC wannan da muka yi mai albarka, ya ka son ya yaba mutane, to yana da kyau ya fara yabawa daga local government ɗin. Ɗan Bunza Local Government ya fara yaba mutane masu alheri, bai sa Sahabi ba, bai ma Bunza Local Government adalci ba. Kuma in akwai ɗan APC mai iya musanta wagga magana da na yi, don Allah ya hito ya ƙaryata. Duk abin da aka yi na taimakawa Sahabi na yi 100 bisa 100. To kaga in kai to kana yaba mutanen waje, yanzu misali a Kalgo Local Government, in akwai wanda ka iya yin wada Sahabi ka yi, wallahi ina yi program ina yaba shi. Amma an ba mutane mukammai, suna riƙe da mukammai, wasunsu ma har kuma suna samun abin da baka tsammani, amma son suka su gwadon ma duniya kamar ba su samu. Saboda haka irin wanda Sahabi ka yi ya wuce ɗan Bunza Local Government ya yi magana bai yaba mishi ba. To wannan kawai ni ga Ruwa matsayi na ɗan siyasa ya gyara kalamai ne, ya yi ma sahabinsu adalci. Mu ma muna son irin Sahabi Allah ya ba mu su Kalgo Local Government.
To idan kamar bai gamsu da abubuwan da yake ba, menene aibu dan yayi?
Ai abin da aka magana alheri. Yanzu in aka samu wani ɗan Kalgo Local Government, muka zo meeting, aka ce za a yi lalura kaza da kaza da kaza, sai ya ba da 80% na abin laluran nan, don Allah bai kamata mu yaba mishi ba? Saboda haka ko da bai gamsu ba, ai abin da aka ce in ka ce kyauta sai an baka sannan an kai taimako, ba ka wa kanka adalci ba. Allah ɗaya ka iya game kowa. Amma dai akwai buƙatan waɗanda suka samu dama cikin gwamnati ga mai albarka su taimaki mutane taimakon ƙwarai, mutane su imma kansu.
Honorable, ya kake ji game da 'yan adawa da ke korafi cewa ya kamata ka samu alaramma don an ji kana yawan jawo ayoyi da hadisai, wai kai ta gehen siyasa ka dawo gehen malanta?
A ni da ba, ni ba malami nake ba, almajiri nake. To almajiri na yawo da alaramma? Ni almajiri nake amma musulmi.
To saboda haka abin da sa kaga da yawan 'yan siyasa na jin ciwo, ka san in Allah bai sanar sheka wani abu ba, ai Qur'ani da muka ja ba iyawa mun kai ba, muna iya kure, muna iya yin daidai. Amma to tunda mu Allah taimake mu an kai mu makaranta mun san kaɗan, to shi na muka wayan ma mutane, saboda shi Qur'ani kaga ai wa'azi na, yana unhwaninka, yana unhwaninku, yana unhwaninta, yana unhwaninmu, yana unhwanina. Saboda ka muna yi ne domin mutanen ƙwarai su unhwana. Kuma muna roƙon Allah waɗanda abin ka wa ciwo su yi haƙuri, ba mu bari su koma makaranta su ma su zan kan wanda muka yi.
Da ƙarshe me za ka rufe da shi?
Abin da nika ruhewa ga al'ummanmu, su yi ƙoƙari su yi rejista, duk da yake na ga ana haita sosai ana rejista, amma don Allah masu yin rejista na su wayan ma mutanenmu kai cewa akwai sharuɗa, don abin da mutanenmu sun ka sani in ka tai ƙauye an yi ma rejista ka ƙare sai rana kaza a kawo ma. To an ce wannan tsarin kamar ba haka yake ba wanda aka yi ƙauyuka. To don Allah a faɗan ma mutane ko ka yi zuwa rana kaza za ka tai wuri kaza ka amsa. To in ba akwai bayani ba, to kaga mutum ya yi rajista amma sai lokacin da yake zaton bata zo ba a zo kadi yake bai da ita. To da Allah a taimaka a wayar da kan mutanenmu na karkara, a faɗa musu eh wannan da aka yi ma rana kaza ka tai Kalgo, ko rana kaza ka tai Bunza, ko rana a dai faɗa mutane ga inda aka zuwa domin a yi wannan. Kuma ina kira ga al'ummanmu a yi ma ƙasa addu'a, a yi ma jiha addu'a, a yi ma Ƙauran Gwandu addu'a. Kuma ina ƙara roƙo Allah subhanahu wata'ala, ko ɗan APC ka bin Ƙauran Gwandu da baƙar yadiya, in mai shiriwa na Allah ya shiryar da shi, in ba mai shiriwa na ba Allah ga kanan gashi. Wassalamu alaikum wa
Ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.